Da suka zo visit na farko ma, suka gaya mana yadda labor room ya kamata ya kasance, yadda ake so a kyautata matan ya zama da banɗaki kusa, kuma suka ba mu dama mu sake yadda za a ƙara shi delivery bed. So da gaskiya muna da turn out na delivery din. So wani zuwan sai ga gaba ɗaya gadon da muke da shi, sai ga wata ma tana jiran wata. Suka sa muka ƙara guda uku, da guda uku ne, idan muna da shida. An kira ni part of the training, na ji training wanda yake ya ba mu orientation sosai na aiki, kuma ya samu hanya sosai na aiki wanda yake an yi mana training, amma gaskiya ba a taɓa mana training da ya gamsar da mu duka mu, don gaskiya mun gamsu. So mun koyi abubuwa da yawa a part of management. Dan a wannan guri ma aka ce an canza mana suna, mun koma manajoji. So a gaskiya abubuwa na management da gaba ɗaya, har ga Allah, mun sake koyan su a gurin sosai sosai. Wannan program da aka zo aka yi, aka misali aka kawo samar da gurin da zaka zauna mai kyau. Misali mun sake magana dan sun tara mu, sun ce ma za su zo su dinga assessing na yadda tsafta guri take da shauransu. Kaga ya sake sa patient ma zai ji daɗi. Sannan yadda zaka karɓi patient din ma, sannan yadda zaka bi ka samu masa magunguna ma, duka sun sake nuna mana hanyoyin da zaka bi a wannan tsari.